Don gwamnati ta san cewa ana cikin halin wahala da ta'addanci da sauransu. To a nan tambayar da nake so in ma, ya kai bawan Allah, kana tsammanin gwamnati ba ta san halin da ake ciki ba na wahala da ta'addancin? Ba ta sani ba? Kuna tsammanin ba ta sani ba? Wallahi ta sani, ta sani sarai. To kuma har na sami bidiyon wani matashi da yake cewa yana shajja'a mutane cewa yana hura wutar cewa duk wani malami a wajen huɗuba da ya ce kada a yi zanga-zanga, ku jeho shi daga mimbarin. Eh, ku jeho shi daga mimbarin. Duk ba su ne suka ja muna wannan wahalar ba. Ya mance da ƙaddara ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya manta da ƙaddara ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Asalan dai ba a tun yana iya yi, to amma ba ta da kyau. Ku masu zanga-zanga ku sani, ba a ture mara kyau da mara kyau, ba a ture mummuna da mummuna. Masalan, kamar yadda 'yan banga a arewacin Najeriya suke yi da 'yan ta'adda, ai mummuna ne da mummuna ake haɗawa. 'Yan banga, don Allah in tambaye ku, 'yan banga ba tsafe-tsafe suke yi ba? Tsafe-tsafe suke yi. A cikin wato abubuwan da Allah ya yi tsananin fusata idan aka yi su, wanne ne na farko? Tsafi. To sai a ce ga 'yan ta'adda su suna ta'addanci, suna kashe mutane, suna kaza, suna kaza, sai aka ɗauki wasu mutane aka yi musu training, sai mutum ya kamo kaza, sai ya yanka ya sha jini, ko ya kaza ya kaza na tsafi, wai dan ya je ya samu galaba wa'ancan 'yan ta'adda. Yaushe ne Allah zai bashi nasara kansu? Yaya mutum zai yi tsahi kuma ya samu nasara? To misali ne na kawo, misali ne na kawo. Kada 'yan zanga-zanga su yi tsammanin za su samu nasara ko sun yi zanga-zanga. Ka su yi tsammanin, don ba a tura mummuna da mummuna. Ba a tura mummuna da mummuna. Ana tura mummuna ne da mai kyau. Ana kau da mummuna da mai kyau. Amma idan wancan ya lalace, ka ce kai ma za ka lalace, bari mu lalace tare, to shikenan, dama Allah ya wuta dalilinku. Saboda ku ba shikenan ba. Don haka jan kunne na a ciki shine mu koma gaba ta biyu. Lalle mun sani Muslim Muslim. Ina ɗaya daga cikin waɗanda suka zaƙe wajen cewa a yi Muslim Muslim. Ko ba haka ba? To amma mu nan ƙasa-ƙasa muke. Na sani a Najeriya nan malamai da yawa sun yi bayani akan a yi Muslim Muslim. Kai hatta Ɗahiru Bauchi ya yi. Ko bai yi Muslim Muslim ba jama'a? Ƙungiyar Izala gaba ɗayanta ta yi Muslim Muslim. Haka ne? Ƙungiyar Izala dama da hagu duka an yi Muslim Muslim, ko ba haka ba? To abin da ya kamata a nan wurin, tun da dai an yi ne bisa kyakkyawan zato, bisa kyakkyawan zato, har yanzu ba wai da na sani muke yi ba, har yanzu a'a, kyakkyawan zato ne. To amma ƙaddara Allah ta rigaya, ta rigaya. Mu kanmu mu inda mun san haka abun zai kasance, za mu yi? Ba za mu yi ba, ba za mu yi ba. To amma Allah ya riga ya ƙaddara za a yi wannan. To yanzu ni a nan jawo hankali na, zanga-zanga ba ita ce mafita ba, ba ita ce mafita ba. Abinda an mafita, manya-manyan malamanmu waɗanda suke faɗa a ji, irin su Sarkin Musulmi, ya tara duk wani malami da ake ji da shi a wannan ƙasa wuri guda, a tunkari fadar shugaban ƙasa. A tunkari fadar shugaban ƙasa, a je a zauna da shugaban ƙasa, a kwatanta mashi abin da kenan, kuma a ɗauki mataki, kyakkyawan mataki, mataki ingantacce domin a gyara wannan matsala. Wallahi za ta gyaru, za ta gyaru. Kawai dai sai dai idan ba a son a gyara, in an saka ƙabilanci, to shikenan sai a zauna a haka a yi ta tahiya. Amma Wannan zanga-zangar da ake shirin yi ba ita ce mafita ba. Kuma in an tuna baya, zanga-zanga guda nawa ce aka yi can baya, wata natija ce aka samu cikakka? Akwai ta? Babu ita. To haka lamari yake jama'a, don Allah ni jan kunne na a nan, mu koma ga Allah, mu koma ga Allah. Kun ga wannan bala'in da muke fama da shi a wannan ƙasai, kowannenmu yana da gudunmuwar da ya bada, ko ƴan ƙanƙanuwa ce a cikin wannan matsala ɗin. Don haka mu koma ga Allah gaba ɗayanmu, a samu manya-manyan.